Zan faɗa har sunan mai motar. Sannan gidansa yana nan ma akan Sokoto Road. Zan faɗa sunan mai motar da inda yake da gidan nasa da kuma ainihin. Wallahi da na ji labarin yadda Naziru ya mallaki wannan motar, sai da abin ya ban takaici kuma bana haushi kuma ya bani dariya. Shi yasa ba a so ka ɗora yoka akan ƙarya da fariya. Wannan mota da Naziru ya mallaka yake ta ƙafafa da ita, ya fito yana ta yaɗa wa duniya yayi dan kare mutunci, yayi wane ne, duk ƙarya ce. Wannan mota ainihin ta fito daga hannun wani ɗan Nijar ne da ya tsallako Najeriya a cikin yara yaran Bazoum. Wanda Naziru da shi aka je buɗe gidan wannan bawan Allah a matsayin kai sabon gida, a je a tare a buɗe, da shi aka buɗe. Sai ya hango wannan motar, sai ya ce yana santa. Mutumin ya mai kwashe-kwashe, wanda idan aka tsiye ni zan fito in faɗi nawa aka karɓe ta. Ya mai kwashe-kwashe a zuwan zai dinga biyan shi a hankali a hankali domin ba shi da kuɗin ta yanzu. Wannan labarin Janu, ina zaune ina kwance ina hutawa, kawai sai gashi an kira ni a waya: "Hello Ahmad, kaji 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 kaza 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 kaza." A cikin yaran mutumin ne ya kira yake bani labarin da abin da ya faru. Shi sa a rayuwa ka zama mai ƙarya da fariya ba shi da amfani. Su kuma 'yan Nijar idan suna son mutum, to a banza ma sai masu wayo. To ainihin ta inda Naziru ya mallaka kenan. Idan ko mutum yana ganin kamar ba daidai ba ne ba, a jira ni, ko kuma wani ya zo ya ce zai yi tsiye, zan faɗa har sunan mai motar. Sannan gidansa yana nan ba akan Sokoto Road. Zan faɗa sunan mai motar da inda yake da gidan nasa da kuma ainihin yadda abu ya kai, har sunan wanda ya shiga aka yi wa Naziru garantan sai na faɗa. Allah ya shi Allah zai da Allah daina fariya da ƙarya.